Daga cikin masifar da al'umma ta samu kanta a wannan zamanin a ciki, mai da hankali zuwa ga rera ƙur'ani fiye da mai da hankali zuwa abin da ya kunsa. Masifa ce wannan, ba abin sha'awa ba ne. Shi yasa sai ka ji ko taruwa aka yi, an fi mamakin yanayin yadda makarancin ya karkada muryar fiye da abin da aka karkada muryar a kan shi. Har wata masifa ka ji ana karatu ana wani a ƙur'ani, wa ma huwa bil hazl, a kan ƙur'ani. Masifa ce ƙur'ani. Ana yana ƙwarai, ana wasu surutai, wallahi ba ƙur'ani ba. In ka ga mutum yana wannan, ko izifi 130 ya haddace, bai san ƙur'ani ba har yanzu. Walau anna ƙur'anan suyirat bihil jibal, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kai kuma yanzu kana ji kana kana wani abin. Daga cikin masifar da na gani, na ga wata rana wasu suna karatu, wani yana karanta afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Mai karatun ko mace ce, tana murya mai daɗi wallahi, kuma suna dariya suna bin muryar. Na kalli yanayin kamar kwakwaran kwatsatan natsa za ta faɗo. Ayoyin Allah yana magana akan masu jin ƙur'ani ne suna dariya, su kuma ga su alarmomi suna karatun, suna ana karantawa suna dariya, wai suna bin murya. Muryar banza, muryar me? Ba Allah bai saukar da alƙur'ani din kawai tsabar arera ba. Eh, yana so arera, warattil alqur'ana tartila, amma meye zai biyo bayan rerawa? Inda zaɓi za a bayar, gara a samu wanda bai iya rera ƙur'ani ba amma zai fitar da hukunce-hukunce, zai tasirantu. Wannan ya fi soyuwa a wajen Allah akan wanda zai rera amma kuma baya tasirantuwa da abin da yake rerawa. Da haka mu farka daga bacci, wannan ƙur'anin ba abin wasa ba ne. Ko a zo ana bi ana tilawa, ana wani mai ƙarfin hadda yadda yake yi, ya yi yunƙuri, ya yi mai, ana ta istihza'i, ana dariya. Ƙur'ani, Ibn Mas'ud wata rana cewa ya yi, ya ji wani yana karanta ƙur'ani da sauri, kawai saurin da ya wuce misali, ya daka masa tsawa, ya ce kai wannan wa ma allamnahu shi'ra, Allah ya ce wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira ko litunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Saurin karatu ba kawai ya ji yana yi, ya ce la tahuddahu hadda shi'r, kar ka fisge shi yadda ake fisgar waƙoƙi. Ƙur'ani Allah ya ce bai koyar da, bai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa ba. Wa ma huwa biqawli sha'ir. To da ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir, sai ya ce mene? Sai ya ce mene? Wala biqawli kahin. Sai ya ce mene? Sai ya ce me? Tanzilun min rabbil alamin. Duk inda ka ji ana karatun ƙur'ani kaga ana wannan, ka tashi ka bar wajen. Duk inda ka ji ana karatun ƙur'ani ana wannan, in kana da dama ka hana. Din ana tsoron masu siffantuwa da wannan siffar, Allah ya cire musu albarkan alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi rigantu da rigar alƙur'ani, amma wallahi sai Allah ya zara albarkan saboda irin waɗannan abubuwa. Ƙur'ani ya wuce na. Ƙur'ani ba abun wasa ba ne. Ana so kana ji Allah ya ce innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Su kuka suke da lafuza na ban markewan zukatansu. Wasu kuma suna ta kabarbari wai ana bin murya. Wasu yanayin muryan ma ya wuce misali, ya kai marhalar haramtawa ma. Ya kamata makarantan ƙur'ani su gane ba kowane yanayin murya ba ne wai ma ake so, ba kowane kaɗawa ba ne. In kaɗawar ta wuce misali, ta koma wani babi, ya zama music. Ƙur'ani ba music ba ne.
Mu gane wannan. Waɗanda suka sha ƙur'ani suka ƙoshi sun san ma'anar wannan maganar, sun san me nake nufi. So yanayin yadda za ka rera ƙur'anin ma ba wai kawai kai ta rerawa, kai ta sama da ƙasa, kai ba ka zama ɗan sama jannati ba ne, kai ta yi. A'a, shi ma akwai ƙa'ida, ba haka abin yake ba. Saboda haka mu gane, alaramomi, mu farka. Ƙur'anin nan ba abun wasa ba ne. Wanda Allah ya masa baiwar haddace shi, Allah ya masa ni'ima. To a ga tasirin ni'imar wajen yawan kukanka akan ƙur'ani, jikinka yadda yake narkewa sanda kake sauraron shi. Wannan shine tasiri, shine abin da ake buƙata.